لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Litinin, 3 ga watan 9, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446. Yau ita ce ranar 3 ga watan 3 shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi ko karatun tafsirin Alkur'ani da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, har yanzu muna Suratu Ali Imran, mun tsaya aya ta wato 79 zuwa 80, a nan karatun ya ainihin tsaya. Kafin mu ci gaba, zan ɗan jawo hankalin 'yan uwa a gurguje, musamman matasa. Wasu ku muna kallon abubuwan da kuke faɗi, kuma ba za mu gushe muna muku jawo hankalinku da nasiha. Najeriya, lokaci yayi da ƙasar nan za ta zauna lafiya. Lokaci yayi da kowa zai ba da gudunmuwarsa ƙasar nan ta zauna mai lafiya. Fitintunin da muke ciki sun yawa, kuma wallahi duk wanda yake da sha'awar ƙasa ta fada cikin fitina bai san fitina ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce, la ta tamannau liqa al'adu. Annabi ya ce kar ku yi fatan yaƙi, wa sallallahu lafiya, ku roƙi Allah zaman me? Zaman lafiya. Babu abin da ya fi zaman lafiya. Ƙasar nan Najeriya musulmi sun fi yawa, amma kai baka isa ka ce ba Kirista ƙasar nan ba. Haka ne ko ba haka ba? Eh, baka isa ka ce ba Kirista ba, domin aƙalla ka ɗauka musulmi kaso 70, su suna da kaso 30. Dole fa kaso 30 ɗin nan a lura da haƙƙinsu. Ko da gwamnatin musulunci tsantsa ake yi, to wajibin gwamnatin ne ta kula da haƙƙin wanda ba musulmi ba. Ina son mu san wannan. Su kuma Kirista dole su yarda cewa ƙasan nan ƙasa ce da musulmi ke da rinjaye, suke da yawa. So abubuwa da yawa dole zai karkata ne ɓangaren rinjaye, saboda haka ka'idar rinjaye yake. Menene abin da ya taso? Muna cikin watan Ramadan, aka samu wasu gwamnoni, ba duka ba, gwamnan jihar Bauchi, gwamnan jihar Kebbi da gwamnan jihar Katsina da wasu gwamnoni, sai suka ce sun ba da hutu na primary school da secondary. Ina ga duk kun karanta. A Ramadan a zauna gida a yi azumi. Wallahi yara suna cin baƙar wahala. Yanzu haka a mota yara na ke zuwa karatu, sun dawo a galabaice. Da ka gani ga azumi ga wahala, ka san a galabaice ake. Su waɗannan jihohi ana yawan zafin rana, sai gwamnonin suka ce sun ba da hutun wata guda har a gama azumi a matsayinsu na gwamnoni zaɓaɓɓu. To bayan sun ba da wannan hutu, mu muna cikin wanda mun yi murna, kuma abin da suka yi sun kyauta, domin karatun ana iya tura shi gaba. To sai aka samu rashin dattako, rashin sanin girma daga shugabannin Kiristoci a ƙasar nan kan rashin sanin girman kai da rashin sanin darajar kai, suka fito suna maganganu na suka, har suna cewa za su kai gwamnonin kotu domin sun tawaye haƙƙin ilimi. To matasa, abin da muke so da ku, idan shugabannin Kirista sun fito sun yi magana, ba ku za ku ba su amsa ba. Ai mu ma musulmi muna da shugabanni ko? Tunda kan ne suka yi magana, muna da Jama'atu, muna da MURIC, Muslim Right Concern da sauransu. Ku ja bakinku ku shiru a matsayinku na matasa, ku gani waɗannan shugabannin addinin za su yi magana ko za su yi shiru. Ai yanzu manyan su ne suka yi rashin girma.
To manyanmu ne za su fito su ba su amsa. Amma idan ku matasa kuka saɓi maganar, aka ci gaba da jifan juna da maganganu, sai mu kai halin da ba a so. Da wannan muke so matasa ku ja bakin ku ku yi shiru, a ƙyale su. Wanda ya dace ba su amsa zai ba su amsa. Wanda suka yi wannan magana, ko ba komi ya nuna suna da nau'i na rashin kunya, su shugabannin Kirista. A ƙasar nan da musulmi suka fi yawa, ba a mai da Juma'a ranar hutu ba. Ko an yi haka? Asabar da Lahadi ne hutu. Musulmi me muka ce? Haka musulmi zai je ofis, zai je makaranta da daddumarsa, ya ruga ya je masallaci, ya sake ruga ya je ofis. Har yau ba mu yi complain akan wannan ba. Ana tafiya a haka. Lokacin sallah hutun kwana 2 ake bamu a makaranta, duk mun sani, kwana 1, kwana 2, a yi sallah a koma mai makaranta. Amma lokacin Christmas, tun daga 20 ga wata, da wuya ka ga mutane a makaranta ko a ofis har sai an kwashe sama da wata guda. Musulmi ba su ce komi ba. Idan yau aka yi doka a Enugu ko a Akwa Ibom wanda ta shafi mutanen Enugu da mutanen Akwa Ibom, ba ruwanmu a ciki, abu ne da ya dace da jama'a su, sai mu ja baki mu shiru. Amma a ce duk abin da muka yi, shugabannin Kirista ana zaune lafiya a ƙasa tare, duk abin da musulmi suka yi sai sun fito sun yi magana, hakika wannan ba abu ba ne, ba halin girma ba ne, kuma ba abu ba ne mai kyau. Amma muna son matasa ku ja baki ku yi shiru. Ƙungiyoyin addini za su faɗa abin da ya dace. Na tabbatar da wannan. Za a ba su magana a rubuce, kuma idan sun je kotu su je, duk muna sauraron su. Ai mu ma mun san yadda ake zuwa kotu. Wannan abu ne wato na rashin girma. Ƙasar nan so muke ta zauna lafiya. Babu wani laifi dan an ce a yi Ramadana a gida, yara su yi Ramadana a gida. Wani yana tafiyan kilomita kaza a keke, wani a mashin, wani a kafa kafin yaro je makaranta. Duk wanda ya san arewa ya san haka. Wasu ma makarantun sai an haɗa gari uku huɗu a yi musu sakandare ɗaya a arewa. Duk mun san haka. To a matsayin gwamna na executive governor na ƙasarsa, na jiharsa, yana da dama ya ce ya ba da hutu. Kuma ba duka gwamnoni suka bayar ba. Waɗanda suka bayar su sun san dalilin da yasa suka bayar. Waɗanda ba su bayar ba sun san dalilin da yasa ba su bayar ba. Me zai sa wannan magana ta zama abun magana? Dan dai mu Najeriya ba ma rasa abun magana. Me zai sa ba za mu koyi da makwabtanmu ba? Ƙasar Ghana, musulmi da Kirista. Amma idan ana kamfen, musulmi na goyon bayan Kirista, kuma wasu Kirista na goyon bayan musulmi. Ana ganewa? Abin nasu gwanin sha'awa, ba irin namu ba ne. Matsala addini ba ta lalata su ba mutanen Ghana, irin yadda abin yake mana illa. Su ba haka ba ne. Wannan shugaban ƙasan da ya ci, shugaban ƙasan Ghana na yanzu, John Mahama, ai Kirista ne. Amma aiki na farko da ya fara yi, ya kira ɗaya daga cikin manyan malamai ahlus sunna, ya ce ina son ka tafi ƙasar Saudi Arabia, ku je ku yi tsare-tsaren aikin haji, iya inda kuɗi ya tsaya a tsaya nan, kara ƙara wa 'yan ƙasa ko kwabo. Da malamin nan ya je ya dawo, sai da 'yan ƙasar suka samu ragin kuɗin da ya kai 1,800,000. Kirista fa. Yanzu wannan abin da ya bai kyauta ba, bai nuna tausayi ga na ƙasa ba, kuma ko bayani za ka yi a kai, ai dole ka yi masa adalci. Mun lura da abin da muke nuna mana, ya nuna shi shugaba ne. Gobe idan ya koma ɓangaren masu zuwa Jerusalem, aka yi musu sauƙi, nan ma an kyauta. Haka ma muke fata, yadda aka yi wa musulmi sauƙi, su ma waɗancan a yi musu mai sauƙi. In aka yi haka shi ake kira adalci. Wannan shine abin da ake nema ga shugaba musulmi ko shugaba Kirista. Idan kana shugabantar mutane, kada ka kalli garinsu, kada ka kalli addininsu, kada ka kalli harshensu, ka kalle su a matsayin mabiyanka gaba ɗaya, 'ya'yanka ne, wajibinka ne kai musu adalci. Jama'a muna gane wannan? Yanzu wannan shugaban ƙasan na Ghana da yawa musulmi adalci, ya rage musu miliyan 1 kuɗin Najeriya da wajen 800,000 a aikin haji. Shin akwai laifi idan muka ce Allah ya taimake shi akan mulkin sai ya adalci? Ya zama laifi? Sai mu ce Allah ya rusa shi? A ina ka samu wannan? Sai dai mu ce Allah ya taimake shi ya ci gaba da adalci, kuma muna roƙon Allah ya bashi zuciya ya dawo musulunci. Ko ba haka ba? So haka muke so mu zauna da Kirista a Najeriya. Idan wani abu ya shafi musulmi, ku yi mana kara, ku mutunta mu, abin da muke yi kar ku yi ta suka shi, kuma idan kuna naku ba za mu soke shi ba. Sai ka ga mun zauna lafiya ƙasanmu, mun ji daɗin zama.
A Najeriya nan ba ku iya koran mu, ba mu iya koran ku. Haka ne ko ba haka ba? Ba mai koran wani. To me zai hana a zauna lafiya a Najeriya? Me matsala? Me matsala? Eh? Babu. Kuna ta koke za a yi musulun musulun, ba haka suke ta yi ba? Suna ta maganganu da rubuce-rubuce. A yau musulun musulun ɗin ya fi wa Kirista amfani fiye da musulmi. Tsakani ga Allah, sun fi mu amfana, sun fi mu mora abun. Mu cutatuwa ma muka yi, aikin hajji ya ninka ya ninka, aka wahala. Wannan shine gaskiya, wahala muka sha, ba wani abin da addini ya amfana. Amma kun koma kuna ta maganganu. Mun gaya muku cewa ba addini za a yi ba, ba wani addini. Addini nan muke yin shi masallaci, kuma addini ku a ina kuke yi? A coci. Shi yasa lakum dinukum waliyadi. Allah ya sani ina sha'awar in ga ƙasan nan musulmi da Kirista sun zauna lafiya, ba mai niyya a zuciyarsa ta cutar da wani. Allah ya nuna mana wannan rana, ranar da musulmi da Kirista a Najeriya za su zauna lafiya, ba mai jin zafin wani, ba mai baƙin ciki da wani, ba mai neman wani da sharri. Ranar da za mu zauna cikin salama da aminci, Allah ya kawo mana wannan rana. Kuma wallahi duk lokacin da muka zo haka, ƙasanmu sai ta fi ci gaba. Ana ganewa? Sai mun fi samun ci gaba, sai mun fi samun alheri. Don haka muna kira ga matasa, idan magana ta shafi dattawa ko shugabanni na addini, idan shugabannin wani addini suka yi wata magana, kada ku ku riƙa maida musu martani, sai ya zama kamar ba ku da da'a. Tunda shugabannin addinin ne suka yi magana, kuma nan kuna da mai shugabannin addini, sai ku bari su yi magana. Nakan yi yawan yi mana wannan misali. Masallacin na yau, da wani zai zo da abin da bai dace ba, akwai kwamitin masallaci, kwamiti yana da ciyaman da sauransu, haka ne? Idan yana da magana ya zo yi da su, su ne jagororin masallaci. Amma idan ni da kai muka ce sai mun amsa, ni da kai dole sai mun yi magana, ya nuna ba da'a a wurin. An lura? Ya kamata a samar da da'a, ya zama kuma mun san da'a, mu musulmai ne, muna tafiya kan tsari. Wane ya saba wa masallaci, ya yi abin da bai dace ba, sai a kamo hannunsa a zo da shi wurin shugaba, ku aje shi, ku kama hanyar ku. Abin da ya dace, in ma ya cancanta a bashi kashi, shugaban zai ce ku zo ku bashi kashi, ko ba haka ba? In kuma ya cancanta a ce mai tashi ka tafi, an yafe maka, shugaban zai ce an yi mai, an yafe masa. Amma kada ka naɗa kanka shugaba, ni ma in naɗa kaina shugaba, kowa ya naɗa kanshi shugaba. Idan muka yi haka, za mu zauna al'amarinmu babu tsari. Muna roƙon Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Ba za mu daina wannan addu'a ba har numfashin mai fita. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka sa ta zauna lafiya. Allah ka tsare wannan ƙasa daga duk wani abu na tashin hankali. Duk wani mutumin da yake da manufa mara kyau akan ƙasarmu Najeriya, muna roƙon Allah ka shirye shi. Idan mai shiriwa ne, in ba mai shiriwa ba ne, Allah kai mana maganinsa. Babu abin da muke nema irin mu zauna lafiya, arzikin ƙasanmu ya ci gaba, ya zama kana iya yawo a ƙasan nan ko ina ba tare da an lura da addininka ba ko tufafin jikinka ba ko harshen da kake magana da shi. Allah ya nuna mana wannan lokaci. Idan za mu tuna, 'yan uwa, jiya muna magana ne akan Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke faɗin Allah cewa baya halatta, bai kamata ba ga wani mutum Allah ya bashi hukunci da annabtaka, Allah ta'ala ya ainihin bashi littafi, ya taho ya ce wa mutane, ku bar bauta Allah, ku dawo ku bauta mani ni. Allah ya ce hakan ba ta yiwuwa. Mun ji cewa Yahudawa sun zo sun tare manzon mu Annabi Muhammad, sun masa tambayoyi, kuma annabi ya ba su amsa cikin natsuwa. Don haka ma Allah ta'ala ya ce, ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqula lin nasi kunu ibadan li min dunillah. Baya kamata ga wani mutum Allah ya bashi littafi da hukunci, Allah ya damƙa masa amana annabtaka, sannan ya dawo ya ce mutane ku bi ni ku bar Allah. Ai ma yanbaghi li basharin, bai dace ga wani mutum yayi haka ba, wanda atahu Allahu alkitaba, Allah ya ba littafi da hukunci da annabtaka, ya ce wa mutane ubuduni, ku bautata mani, ku bar Allah ku dawo ku mun bauta. Allah ta'ala ya ce haka bai yiwuwa, ku bauta min tare da Allah. Fa idza kana hadha la yasluhu li nabiyyin wala li mursalin.
Idan haka bai cancanta ga wani annabi ba, duk da matsayinsa, annabin ya ce a bauta masa, bai dace ba, bai dace ga wani manzo ba ya ce a bauta masa. Fali Allah yasluha li ahadin minan nasi ghairuhum bi tariqati al-aula wa ahra wal ahra. To ya zama bai dace ga wani malami ba a matsayinsa na shehu, ana ganewa, ko a matsayinsa na wani babba a cikin wata tafiya, ya ce wa mutane su bauta masa su bar Allah. To wannan shi ake kira haƙiƙanin shirka. Allah ka tsare mu ainihin daga shirka. Faljahalatu min al-ahbari, jahilai daga cikin malaman Kirista ko malaman Yahudawa, wa ruhban, da malaman Kirista, wa mashayikh dalal, da waɗanda suke wato malaman su na ɓata, wanda suke tafiyar da mutane ba kan ilimi ba. To abubuwan da suke yi shine yadkhuluna fi hadha dhamma wa tawbih. Allah ya shigar da su cikin wannan zargi domin su ne farkon zargi. Allah ya zargi malaman Yahudawa, Allah ya zargi malaman Kirista. Da me Allah ya zarge su? Da ɗauke muƙamin Allah su ba kansu. Muna ganewa? Ɗauke muƙamin Allah na bauta su ba kansu, su a riƙa bauta musu a madadin Allah, sai Allah ya zarge su. Mu ma a cikin musulunci Allah ya zargi wasu malamai da suke ɗauke muƙamin Allah su nuna wa mutane girman su su. Jama'a, muna gane wannan? Su a bauta musu a bar Allah. Idan ka lura za ka ga wasu yara suna yawo da hoton Ibrahim Inyas a wuya. Yaron da ka ɗauki hoton Ibrahim Inyas ka ɗora masa a wuya yana yawo cikin gari, yanzu ka nuna masa ba mai girma sai wa? Sai Inyas. Don haka shi bai san Allah ba, bai san manzan Allah ba, bai san darajar sahabbai ba, darajar wa ya sani? Inyas. Wannan Inyas ɗin fa ya zo Najeriya. Ba fa wani shekaru ba ne, duk dudu magana da ake bai wuce shekara 350 ba, ba wani ba ne yadda ku kuke zato. Kwana-kwanan nan ne ya gama ya tafi, 70s ya zo Najeriya, ya yi yawo a Najeriya. Amma yanzu idan wani yaro ana nuna mai shehu, kwanan baya ake ce wata dattijuwa, Allah ya taimake ta da imani, wai akan irin street light, wai an ga ga shehu nan, ke baki gan shi ba? Ai ga Shehu Ibrahim nan. Matan na aka yi juyin duniya ta ce ita bata gani ba, wai sai aka ce to baki da rabo. Tabbas ba ta da rabon bata. Ko ba ka ba? Ba ta da rabo. Wallahi ƙarya suke, ba komi a street light din, irin wutan kan titin nan, wai ga shehu nan sun taru fa. Shi wannan Shehu Ibrahim da suke faɗa irin na yan ɗariƙa baya bayyana a masallaci fa, baya bayyana a wurin addini sai ɗakin matan aure. Wai wata mata ta fito da gudu tana ihu, menene? Shehu Ibrahim ya bayyana a ɗakinta. Don Allah, idan Shehu Ibrahim yana bayyana ɗakin matan aure, ya nuna menene shi? Ko ba haka ba? Wannan matsala ce. Amma wai sai ga ƙatti suna layi suna rige-rige kamar babu dokar Allah, kamar ba dokar manzan Allah, suna rige-rige shiga ɗakin wannan mata don ganin Shehu Ibrahim. Wannan zalunta al'umma ne. Maimakon a nuna wa mutane Allah da girman Allah, a nuna musu manzan Allah da girman manzan Allah da girman risalarsa, an koma ana nuna musu wani mutumin da Allah bai aiko mana shi ba. Mu ina ruwanmu da shi tunda Allah bai aiko shi ba? Ba sunan shi a Qur'ani, ba sunansa a hadisi, ba sunansa a Ishmawi, babu a Ahalari. Jazakallahu khairan. Jama'a, muna gane wannan? Mu Allah bai aiko mana shi ba. Wa Allah ya aiko mana? Annabi Muhammad. Idan baka bi annabi ba ka taɓe. Idan baka bi annabi ba ka yi asara. Amma dan baka bi Shehu Ibrahim ba baka da asara. An gane magana? To amma haka ake yi. Allah ya ja kunnen malaman Yahudawa da malaman Nasara, hada malaman Musulmi waɗanda ke karkatar da haƙƙin Allah zuwa gare su. Bi khilafin rusuli, saɓanin manzanni bayin Allah mutanen kirki, wa atba'ahum, da mabiyansu, mabiyan manzanni, min ulama al'alimin, wato al'amilin, malamai ma'aikata waɗanda ba su da aiki dare da rana sai karantar da mutane. Fa innahum innama ya'muruna bima amara Allah bihi. Su annabawa suna yin umarni ne da abin da Allah ya umarni da shi. Manzanni suna yin umarni ne da abin da Allah ya umarni da shi.
Haka nan malamai na Allah wanda aka ce walakin kunu rabbaniyina, ku zamanto malamai na Allah masu karantar da addinin Allah, ma'aikata. Aikin malamai shine sauke nauyin manzan Allah. Wata rana Abu Huraira ya zo ya kuwa, Abu Huraira almajirin manzan Allah ya zo yana kuwa, jama'a ina kuke? Ga can ana raban gadon manzan Allah, ana raba gadon annabi. A ina? Ya ce a masallaci. Haba, mutane suka yi ta rige-rige suna zuwa masallaci, su ga ana karantar da Qur'ani a nan, ana karantar da hadisi a nan, can ana ina ake raban gado? Aka ce ai ga gadon annabi nan, abin da ya bari shine alqur'ani da sunna. Wanda yake so ya ɗebi rabansa ya zauna ya ɗebi iya ɗibarsa, gado ne na kowa da kowa. Shi kai ana magana sai ko ba haka ba? Menene gadon annabawa? Addini shine abin da suka gadar. Da kaji an ce malamai magada annabawa, waɗanda suke aiki irin na annabawa ake nufi. Idan a matsayina na mai karantarwa na sauka daga abin da annabi yake yi, yanzu ba ban zama magajin annabawa fa, na koma magajin arnan baya. Kuna ganewa? Domin arnan baya ba su ake ba mu labari yanzu ba a wajen son zuciya. Idan na saki Allah, na saki manzon Allah, na koma son zuciya, yanzu ba annabi nake gado ba, ina gadon arnan baya. Shi yasa aka ce walakin kunu rabbaniyina, ku zamantowa rabbaniyina, malamai na Allah, saboda abin da kuke koyarwa na littafin Allah da ainihin abin da kuke koyo kuna koyarwa na littafin Allah. Babu shakka mabiyan annabawa cikin malamai ma'aikata, to su ɗin nan suna umarni da abin da Allah yake umarni da shi. Wa ballagatuhum iyyahu rusuluhu alkiram, wanda manzanni suka isan musu da shi na saƙon Allah, to su ma malaman sai su tashi tsaye su isar da shi. Shi yasa malamai cikin sahabbai su suka kawo mana musuluncin nan. Annabi ya rasu, musulunci bai wuce iyakan Larabawa ba, amma yau sai gashi ana musulunci a Area 10. Haka ne? Yau sai gashi ana musulunci a Kenya, ana yi a Kamaru, ana yi a Ghana, Central Africa, ana yi Australia, ana musulunci a America. Kai kwanan nan ma abin da saƙo ya fitar officially daga gwamnati, ƙasar Ingila an samu mutum sama da 15,000 da suka musulunta gab da Ramadanan nan. Sannan yawan masallatai ya kai sama da 10,000 a ƙasar Ingila. Musulunci kana ya ƙasa yana cinye ka, ko ba haka ba? Ai annabi ne ya faɗa, ya gaya wa sahabbai, ya ce wannan musuluncin sai ya kai duk inda rana ke kaiwa. Shi yasa mu idan ana faɗa ba ma cin riba, idan ana zaune lafiya sai muke cin riba. An lura? Don da nan muke samun daman da'awa, muna nuna mutane musulunci suna musulunta. Idan za mu kwantar da hankali, mu kwantar da kai, a ci gaba da da'awa, muke da nasara. Kwanan nan daga cikin malaman da ƙungiyar Izala ta tura tafsiri a ƙasashen duniya akwai babban malamin musulunci Dr. Jamilu Zarewa. An tura shi ƙasar Ingila zai yi tafsiri. Musulmin ƙasar Ingila suka nema Izala ta turo musu malami mai tafsiri. Kai kana nan kana faɗa da Izala, ta riga ta tsallaka Ingila, ta tsallaka Amerika, ta tsallaka China, ta wuce inda baka tsammani. Wanda ya tsaya koyar da addini, kamata ya a ce da ƙungiyoyin addini gaba ɗaya muna rige-rige wurin karantar da jama'a addini. Ba muna gaya musu girman mu ba ko girman shehunanmu ba. Yara ƙanana ka ɗauki kwafceshen hoto ka ɗora musu a ƙirji, wannan bai hana su yi sunna. Wallahi mu nan an haife mu ne mun tashi a gidan ɗariƙa, ba abin da ake abin nan sai sawa muna zagin yan izala, ɗan izala mugun bawa, jakin banzala a nan ne, haka ake yi. Sai Allah ya sa muka gane, muka ce kai ga inda ake ba da ilimi, ba ba haka ba, ga inda ake yin sunna. In dai ka zauna ya dai kai mutane rubutu, rubutun sha. Wa ya ce maka an sauke Qur'ani dan kai rubutun sha? Allah ya sauke Alƙur'ani ne dan mu ji dokokinsa mu kiyaye, inda ya hana mu mu bari, inda ya ce mu yi mu yi. Wannan shine dalilin zuwan manzanni. Amma in zaka rubuce Qur'ani duka ka shanye, to sai me zai canja? Allah ya hana baka hannu ba, Allah ya ce a yi baka yi ba, ya ce a fidda zakka ka ki fiddawa, amma an rubuta maka ayar zakka akan allo ka shanye, to yanzu me kai kenan? Eh, Allah ya ce a fidda zakka ka ki ka fidda, Amma an rubuta ma ayar zakka a bisa allo ka shanye. Wai me aka yi? Eh? An sha tawada. Jazakallahu khairan, ba wani amfani. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka malamai su fito su karantar da mutane waye Allah, waye Allah, yaya girman Allah yake, waye Annabi Muhammad, yaya girman annabi yake. Idan an ba annabi matsayin Allah sai mu ce a'a, annabi ba Allah ba ne, bawa ne nawa na Allah. Eh, annabi bawa ne na Allah, yana ci yana sha kuma yana zuwa ya barci irin wanda ya dace da shi a matsayinsa na annabi mursali. Annabi yana ci yana sha, annabi yana shiga kasuwa ce fa ne, da kuwa ba haka ba? Qur'ani ya tabbatar da wannan. So bai yiwuwa kai ka taho da rana tsaka ka zo kana ta hauka akan titi, annabi ba mutum ba ne. A'a, annabi mutum ne, Qur'ani ya ce mutum ne, amma dai kai ka san mutum ne ba kamar kowa ba. Amma menene mutum ne? Dan in ka ce ba mutum ba ne, to mala'ika ne? Tambaya ne. In ka ce annabi ba mutum ba ne, menene? Mala'ika ne ko aljani ne? In dai ba mutum ba, to mala'ika ne ko aljani? Tunda Allah ya ce mutum ne, me za mu ɗauke shi? Mutum ne, amma ba kamar kowa ba. Har yanzu ba za ka ce annabi daidai yake da mu ba, zai yiwu? Ko a cikinmu nan ai wani ba daidai yake da wani ba, haka ne ko ba haka ba? So bare kuma annabi, ko annabawa gaba ɗaya ba daidai suke da Annabi Muhammadu ba, gaba ɗaya yana gaban su. Shi yasa lokacin da annabi ya je Isra'i da Miraji aka tara mai su gaba ɗaya, annabi ya ba su sallah. Shi yasa ake ce masa imamul mursalina, limamin manzanni. Kaji sunan inda ya samu asali, wa imamul mursalina, limami jagoran manzanni. Eh, da Allah ya tashi lissafa annabawa guda biyar mafiya daraja, da annabi ya fara, ko ba haka ba? Wa idh akhadna min an-nabiyina mithaqahum.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم.
Sai ya ce Barakallahu fik. Aya ta zo, Allah ta'ala ce wa minka, wa kenan? Annabi Muhammad. Sai ya ce wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Waɗannan su ne ulul azmi minar rusuli, ko ba gaba? Ulul azmi minar rusuli, manya cikin manzanni gaba ɗayansu, kuma Annabi Muhammadu shine babban su. Kamar yadda Allah yake da haƙƙi a kanmu mu kaɗaita shi wurin bauta, haka annabi yake da haƙƙi a kanmu mu kaɗaita shi wurin ɗa'a. Eh, yadda Allah yake da haƙƙi a kaɗaita shi wurin bauta, yadda Allah ta'ala ya shar'anta haka za a bauta mai, to kuma yadda annabi ya koyar mu mai ɗa'a, mu yi iya yadda yi, mu tsaya inda ya tsaya, kada mu wuce, kada mu ƙara, kada mu rage. Annabi yana da wannan haƙƙi a kanmu. Annabi ne kadai zai faɗi yadda ake sallah, annabi ne kadai zai faɗi yadda ake hajji. Shi yasa da aka zo aikin hajji babu wanda ya ce ku zo in koya muku sai Annabi Muhammad. Ya ce khudhu anni manasikakum. Annabi ya ce ku koyi aikin hajjin ku daga wurina, bi ma'ana a matsayinsa na ɗan aiken Allah, manzan Allah, wato jakadan Ubangiji. Ya ce to ku zo in koya muku aikin hajji, ta yiwu daga bana ba za mu sake haɗuwa ba, zan koma ga Allah. Hajjin ban kwana. Da aka zo sallah, tunda annabi kadai ya cancance koyar da sallah, sai ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda ku ga ina yin sallah. Don Allah duk kun ji sunan su Shehu Ibrahim, su Tijjani, don an kawo sunan su? Rigima ce ta kawo su jama'a, ba abin da ya kawo su sai ruɗa al'umma. Da za mu tsaya kaɗai ga Allah da manzansa, alkitabu wa sunna, da mun zauna lafiya. Idan waɗannan malaman suka ce abi Allah, sai abu Allah, sun faɗa abin da yake dama shi muke a kai. Amma idan ba Allah suka ce abi ba, suka faɗi maganganu da suke faɗi cikin littafansu, ba buƙatar sai na kawo su, na shirka da kafirci, sai mu ƙyale musu wannan magana. Yasa a ƙasan nan muke samun mutane da yawa suna fitowa suna zagin Allah.
Kowa Allah ne, kai ma Allah ne, ni ma Allah ne, kuma Allah ne. Yanzu kaga kalma ta koma wasa. Allah abokin wasan mu ne? Eh? Shi yasa Allah ya ce ma qadarullah haqqa qadarihi.
Ma qadarullah haqqa qadarihi.
Allah ya ce wallahi ba su girmama Allah ba irin girman da ya dace da Allah. Wannan shugaban masu cewa kowa Allah ne, wani ɗan anti. Wannan ɗan antin da kake gani ko shine ɗan ɗariƙan gaskiya. Ɗan ɗariƙa na gaskiya wanda ba munafunci. Ɗariƙar ɗan anti ita ce ɗariƙa ta gaskiya, ba munafunci cikinta. Yadda ka ji yana faɗa kowa Allah haka yake rubuce a littafansu. Shi yasa littafin bai karantuwa a masallaci. To a zo a sa Jawahirul Ma'ani a masallaci, ka gaya mai inda ka taɓa ganin an sa Jawahirul Ma'ani a masallaci a matsayin karatun magariba. Ai asiri zai tonu. An lura? Wasu yara matasa masu albarka, su malam Kakisu, su malam Anas, har gida suka je, har awe unguwar ɗan anti garinsu suka sauka gidan sarki, suka ce sun zo ne wajen ɗan anti mai cewa kowa Allah ne, suna so ya zo ya tabbatar musu da yadda aka yi zama Allah. Sai ɗan anti ya ce shi ba zai iya fitowa ba, yana zazzaɓi, ya sa mai drip. Saboda Allah, yanzu Allah bai da lafiya, an sa mai drip. In dai akwai hankali kuma biyansa, wai Allah bai da lafiya, shine fa Allah a gurin. Mata ne a gidan, ga su nan yara 'yan mata duk masu mai hidima, shi na Allah ne. Allah ka ji irin wannan a ƙasar na ake wannan. Wai an sa mai drip, suka ce to tunda bai da lafiya bari mu je har gida mu gaida shi, mu iske shi har ɗaki. Bayan sa mai drip, yanzu Allah ne bai da lafiya, Allah ake wa allura. Wannan shine Allah. Amma me, saboda babu tsari a ƙasar, suna nan suna cin karensu ba me, haka suke yi. Ashe kenan akwai masu cewa a bauta musu abu Allah. Ga bidiyo nan kuna gani, wani dattijo da aka zo aka ajiye. Duk wanda bai taba ganin Annabi Muhammadu ba, to ga Annabi Muhammadu zaune. Haka suke faɗa, bidiyon yana ne yana yawo. Duk wanda bai taba ganin Allah ba, to ga Allah zaune. Haka suke faɗa. Amma kuma a waye gari malaman ɗariƙa, ni abin da ke ban mamaki shine malaman ɗariƙa su shiru. Ya kamata wannan abin ba mu za mu yaƙe shi ba, in baya cikin ku, ku ya kamata ku fito ku yi mai, ku yaƙi abin, ku ce a'a wannan abin ba ma tare da shi, kuma ba addinin mu ba ne. Kuma ku fito ku nuna, har ma ku tsaya da kafar ku a yaƙi abin, ko da a haɗa da hukuma ne. Yanzu waɗanda suke tara yara ana kiɗa suna koya musu kowa Allah ne, komi Allah ne, ni ma Allah ne, kai ma Allah ne. Idan yaranmu suka tashi da wannan, ba a samu bala'i ba? To ya kamata malaman ɗariƙa su zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe inda gaske suke a yaƙi wannan me, wannan barnas. Tun da kaji Allah ya ce bai dace ga wani annabi ba mu aika shi, mu ba shi littafi, mu ba shi annabtaka, mu ba shi hukunci, sannan ya ce wa mutane ku bar bauta Allah ku dawo ku bautata min. Allah ya ce wannan bai dace ba, halin annabi ba ne. To haka malaman ƙwarai, malamai ma'aikata, wannan ba halin malaman ƙwarai ba ne a ce su ma su dawo su ce a bar Allah a ainihin dawo a bauta musu. Wannan ba halin malaman ƙwarai ba ne. Jama'a muna gane magana ko? Farrusulu salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in, su manzanni humus sufara'u, su ne wato ainihin jakadu bainallahi wa baina khalqihi fi ada'i ma hamaluhu minar risala. Manzanni da malamai da suka biyo baya su ne jakadu tsakanin Allah da bayi wurin isar da mai saƙon Allah. To kaji shine Allah ya ce walakin sai dai kunu rabbani na ku zama malamai na Allah masu tarbiyya, masu karantar da mutane, saboda abin da kuke ainihin koyo na littafi kuna ainihin karantarwa. To kaji shi yasa manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam aka yi riwaya daga gare shi, almajirinsa dan Abbas, annabi ya ce abin da ake nufi nan ana nufin hukama, malamai ku zama masu hikima, ulama ku zama malamai kuma sannan ku zama hulama, ku zama masu haƙuri. Duk wanda yake so ya malinta sai ya haɗa wannan abubuwa guda uku. Yana da hikima a malintarsa, sannan ya zama yana da ilimin malintar, sannan yana da haƙuri. Ba a son malami bai da haƙuri. A ce liman bai da haƙuri sai faɗa, ya ta faɗa da mamu, a'a, bai zama mai tarbiyya ba. A ce malami mai koyarwa ya ta faɗa da ɗalibai, Bai zama mai tarbiyya ba. Ana son malami da haƙuri, musamman a wajen koyarwa. An lura? Domin a wajen koyarwa wani zai ma tambayar ta'annuti. To kaji, menene sunan kakan wane ne, ya faɗo wani magana can mara kan gado. Kaga sai kai haƙuri ka ce ban sani ba. Ko ba haka ba? Eh, menene sunan kakan Annabi Nuhu na kaza? Ce ban sani ba. Yanzu dan ka san sunan kakan Annabi Nuhu, da me zai amfane ka? Shi kansa Annabi Nuhu ai ba addinin sa, abin nan, shari'a sa muke bi ba. Ko ba haka ba? Da me zai amfane ka kuma da me zai rage ka dan baka sani ba? To amma malami dole ya zama mai haƙuri. To wannan shine siffofin malamai. Bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Wala ya'murukum an tattakhidhul mala'ikata wan nabiyina arbaban ko? Wato manzon baya umartan ku ku riki mala'iku da annabawa a matsayin alloli. Eh, a matsayin alloli. Shi yasa ranar tashin alkiyama babu waɗanda za su tozarta kamar Kirista masu bautar Annabi Isa. Ranar tashin alkiyama Allah zai tambaye Annabi Isa ce, kai ne ka ce wa mutane su riƙe ka da kai da mamanka a matsayin alloli? A gabansu Annabi Isa zai fara tuba gaban Allah, yana ya faɗi yana tuba, yana ya Allah, ba ni na ce ba. Yana nema ya kwaci kansa. Kai da kaga Allah kai yana so ya kwaci kanshi, kai ka san ai ka shiga lungu. An lura? Wanda ka bautawa a duniya, kaga shi ma gashi tsaye gaban Allah yana so ya kwaci kansa, tuba yake nema yake a mai gafara, a yafe masa. To kaga ai ta ɓaci. Kuma zai gaya musu, ni ban sa su ba ya Allah, ban ce musu ba, abin da na ce musu ne su bauta maka, kuma haka na shaida lokacin da na bar inda suke na dawo wurinka, abin da suke kuma ban gani ba. Yanzu ya kwaci kansa da gyar. Don haka nan ba sa umarni da a riƙe annabawa a matsayin wato abin bauta. Ai wala ya amurkum bi ibadati ahadin ghairillah, baya umartar ku da bautan wani wanda yake ainihin ba Allah ba. La nabiyya mursal, ko wani annabi aikakke, wala malak muqarrab, ko wani mala'ika wanda yake muqarrab, wato mala'ika makusanci. A ya'murukum bil kufri, ya dace annabi ya umarce ku da kafirci ba da iz antum muslimun, bayan kuna musulmi? Ai la yaf'alu zalika, li'anna man da'a ila ibadati ghairillah, wanda ya kira zuwa ga bautar wani Allah, faqad da'a ila al-kufri, yanzu ya kira zuwa ga kafirci. Duk wanda ya kira a zuwa a bi wani wanda ba Allah ba, ya yi kira zuwa ga me? Zuwa ga kafirci. Wal anbiya'u, annabawa, inna ma ya'muruna bil imani, suna umarni ne da imani. Wa huwa ibadatullahi wahdahu la sharika la. Imani ko shine bauta Allah shi kadai, ba ya da abokin tarayya. To kaji, shi yasa Allah ta'ala yake cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليهم أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah ya ce wa ma arsalna, yanzu ana magana ne da manzanmu Annabi Muhammad. Aka ce mashi wa ma arsalna min qablika min rasulin. Allah ya ce ba mu aika wani manzo ba ko guda ɗaya kafin ka. Kowane manzo muka aika kafin ka, illa nuhi ilaihi, sai mun masa wahayi na musamman. Menene karatun wahayin? La ilaha illa ana. Sai Allah ya ce mashi babu abin bauta bisa cancanta sai dai ni, wato Allah kenan. Don haka fa'budun, ku bauta min. A wata riwaya fa'buduni, ku bauta min. Kenan wane ne abin bauta? To kai kuma shehunan ina ka samu su? Daga nan ka tafi kabarin Dan Fodiyo. Shehu ba ni da mata, shehu kai min mata. Shehu ba ni da mota, shehu kai min mota. Shehu ba ni da kuɗi, shehu kai min kuɗi. Wannan shirka ne. Shehu ba ni da haihuwa. Ha, shehu yana kwance, addu'a kai ke nema, ce Allah ya gafarta wa shehu, ya ji kanshi, ya yafe mishi, domin shehu yana da laifin da yawa Allah da yawa. Kun lura? Yana da laifin da yawa Allah da yawa. Shehu bai baka mata, sai wurin Allah ka nemi mata. Shehu bai baka gida, shehu bai baka rai. Inda shehu na ba da rai nashi zai kubce? Eh, ina ran shehu? An karɓe shi. To wanda aka karɓa ran shi, Shi ma bai da ran yanzu gashi kwance, kuma shi sai ya ɗaure ya baka, sai ya ɗau lafiya ya baka, sai ya ɗau ɗa ya baka. Haka ake yi. Ba abin da shehu zai iya maka. Amma da yake an samu wasu malamai, ko ka ce da sunan malinta, wanda suka zama 'yan zamba cikin aminci, 'yan cuwa-cuwa, ga sunan kewaye da kabarin ɗan Fodiyo. Idan ka zo, me addamuwarka? Ce kaza ne, ce haihuwa ce banda ita. Sai ce to ba da sadaka. Sai ka bashi abin da zaka bashi, ya soke aljihu. Masu ci da sunan shehu, idan ya soke sai ce tafi inda shehu ya maka maganin matsalar ka, domin shi ka riga ka mai maganin tashi matsalar. Ba ba ka ba? Yawa, cefane ne ba yi a gidansa ba, kuma ka kawo mashi. Yawa, maimakon ya karɓi cefanen a wurin shehu kafin ka zo, a'a, ya san shehu bai ba da cefane, don haka ya tsaya a nan bakin ƙofa. Da ka zo sai ya ce maka me matsalar ka, ka faɗa, ya ce to kawo sadaka. Ya ko karɓe kuɗin ka, ya je ya cefane. Shi kuma ya ce ka tafi inda shehu. Ka ga yaudara ko? Allah ka gyara zuciyarmu, ka ba mu ikon zama akan tauhidi. Eh, zama akan tauhidi shine zaman lafiya. Allah ta'ala ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah ta'ala ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Haƙiƙa kowace al'umma mun aika mata da ɗan saƙo, jakada, manzo mai wa'azi. Menene aikin manzon? Yana cewa ani buduni, a'a, ani ibudullaha, ku bauta wa Allah shi kadai, wajtanibu tagut, kuma ku nisanci wa dagutu. Shi yasa kake gani ko masallaci ba a yi a makabarta, an hana a yi masallaci a makabarta. Duk wani abin da ya shafi bauta a kabari, kuma ba a so ana binne mutum a gida, a kai shi makabarta. Kuma ba a bambanta kabarin wani da na wani, saboda wane mai kuɗi ne sai a sa mai bulo a kewaye, wa ya saka? Wane malami ne sai a sa duwatsu a kewaye. Wanda suke yin abubuwa irin na Kirista su ne 'yan Shi'a. Ka je makabartar 'yan Shi'a ka gani, fulawa ne busassa ya mutsatsa. Wato in dai kana so ka ga samfarin Kiristanci, sai ka je makabartar Kirista, abin nan, makabartar 'yan Shi'a. Duk wanda ya taɓa zuwa makabartar 'yan Shi'a zai ga mutane suna sallah tsakiyar kabari, nan kabari ne, nan kabari ne, mutum na sallah tsakiya. Wuraren da aka hana sallah akwai makabarta, akwai bola, hana sallah a bola juji, hana sallah a makabarta da kwata, don hana sallah nan. Amma sai mutum je tsakanin kabari da kabari yana sallah. Waɗannan su ne miyagun malamai jama'a, wanda suke hana al'umma ci gaba, suke hana addini ci gaba. Don haka duk wanda yake ganin abin da ake faɗa ba haka ba ne, ya fito ya karanta littafansu, za ka ga waɗannan maganganu a ciki. Allah ya ce kowace al'umma mun aika mata da manzo. Manzon yana cewa ani ibudullaha, ku bauta wa Allah, washtanibu tagut, ku nisanci ainihin dagutu. Allah ta'ala ya ce manzansa Annabi Muhammad, ya ce was'al man arsalna min qablika min rusulina aja'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun.
واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون.
Sai ya ce Allah ta'ala ya ce wa manzansa Annabi Muhammad, was'al man arsalna min qablika min rusulina, ka tambayi waɗanda muka aika kafin ka na manzanni, su Annabi Musa, su Annabi Isa, su Annabi Nuhu, su Annabi Dawud, su Annabi Sulaiman, duk ka tambaye su, a ja'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun, mun taɓa sanyawa koma bayan Allah wani wanda ake bauta ba Allah ba, da sunan shehuntaka ko da sunan annabtaka ko da sunan walitaka? Kai, wani malami ya yi ƙoƙari, Allah ya saka mai da alkhairi. Sunan littafi ya ce Minnatul Ali fi ta'arifil Wali. Sunan littafi kenan. Eh, wani littafi ne, baiwa Allah, baiwar da Allah ya wa duniya wurin sanar da su waye wali. Cikin kalma ɗaya biyu Allah ya sanar da duniya waye wali. Kada wani ya zo ya yaudare ka. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun.
إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Su waye waliyan?
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Shikenan, an gama.
Allah ya ce ala, ku saurara, inna auliya Allahi, lalle waliyai masoya Allah, idan alkiyama ta tsaya, in dai kai waliyi ne, Allah ya ce la khawfun alaihim, babu tsoro a kansu, wala hum yahzanun, ba bakin ciki. Kamar ka ce ya Allah, su waye waliyan naka? Sai ce allazina amanu wa kanu yattaqun, waɗanda suka yi imani da Allah kuma suke jin tsoron Allah su ne waliyai. Ta yiwu ma kai ne waliyin, ba wancan mai katon rawanin ba, ko ba haka ba? A tsoron Allah, inda akramakum inda Allahi atqakum, wanda ya fi ku tsoron Allah shine waliyi. Kaga wani mutum ai jiya mun karanta shi, Uwaisul Qarni, bai ga annabi ba, bai haɗu da annabi ba, amma imaninsa ya kai matuƙa har annabi ya ba da labarinsa cewa in ka gamu da shi ka roƙe shi ka ce ya roƙa ma Allah, duk abin da ya roƙi Allah yana da alfarma wurin Allah. An fahimta ai? To tunda annabi ya ce waliyi ne, ai mu mun yarda mai waliyi ne. To kai kuma waliyinka da shaidan wa ya zama waliyi? Waliyi ne na posta, ka buga posta shi ka liƙa a bakin unguwa, ko ba haka ba? Yawwa, waliyin posta. Akwai waliyi na haƙiƙa wanda aya ta tabbatar da walitakansa, wanda hadisi ya tabbatar da waliyi ne, wannan shi an waliyi. Amma ka zo da wani mutum yana zara idanu wa shine waliyi, ba abin da zai iya canjawa, shi kansa bai kwaci kansa ba, bare ya kwaci wani. Kuma dole a karantar da al'umma sharrin waɗannan mutane da kuma yadda suka ruɗe duniya. Ka ji magana gajera, saƙo ya isa. Allah ta'ala ce allazina amanu wa kanu yattaqun, waliyai su ne waɗanda suka yi imani suke tsoron Allah ta'ala. Allah ka sa muna cikin su. To kaji haka nan Allah ya ce wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fa dhalika najzihi jahannam.
ومن يقل منهم إني إله من دونه كذلك نجزيه جهنم.
Fa dhalika
فذلك نجزيه جهنم.
Sai ya ce kadhalika najzi zalimin.
وكذلك نجزي الظالمين.
Kadhalika najzi zalimin. Barakallahu fik. Allah ta'ala ya ce yana gaya wa manzansa Annabi Muhammad, wa man yaqul minhum, cikin annabawan kakaf duk wanda ya buɗe baki ya faɗa ya ce inni ilahun min dunihi, ni ma wani Allah ne, ni ma wani abin bauta ne kuma bayan Allah. Sai Allah ya ce to wanda ya haka fa zalika, wanda ya hakan najzihi jahannam, za mu saka mashi da mai wutan jahannama. Saboda me? Ya yi zalunci, ya ɗau haƙƙin Allah ya ba wani Allah. Sai Allah ya ce ko Allah ya ce wa kazalika najzi zalimi, haka muke saka kama waɗanda suka ainihin sauka daga hanya, suka sauka daga kan adalci, suka yi zalunci, to haka muke ainihin saka kama musu. Sai Allah ta'ala ya ce wa idh akhadna mithaqan nabiyina.
وإذ أخذنا ميثاقا وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن
Wa idh akhadha Allah thumma ja'akum
ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Abinda waɗannan ayoyi za su karantar shine, sai ce famanta walla ba da zalika, don mu game.
فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
To waɗannan ayoyi idan ka duba littafin Al-Misbahul Munir fi Tahdhib Tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'atin min al-ulama na shi Safiyur Rahman al-Mubarak Furi rahmatullahi alai, yace akhdhul mithaqi min al-anbiya'i, ɗaukar alƙawari annabawa, ɗaukan alƙawarin da annabawa suka yi, an yi uminu bi nabiyyina Muhammadin. Duka annabawa sai da Allah ya tsaye da su kyam, Su yi alkawari idan Allah ya aiko Annabi Muhammad za su yarda da shi, za su bi shi, za su ba shi taimako har ya isar da addininsa. Sai malam, manzan Allah babba ne. Manzan Allah babba ne. Amma duk da haka annabi ya ce la ta tsaro ni, kada ku yi ta ziga ni, kada ku yi ta fankama ni kamar yadda nasara suka yi ta fankama Isa ɗan Maryam, suka ƙare suka lalace wajen bautar shi. Annabi ya ce to kada ku yi min haka nan. Saboda annabi yana so ya ɗora mutane akan me? Tsoron Allah, akan bauta Allah. To shine faɗin Allah ta'ala yake ba mu labari annahu akhadha mithaqa kulla nabiyyin ba'athahu. Allah ya yi alkawari da kowane annabi ya aiko min ladun Adam alaihi salam ila Isa alaihi salam, tun daga annabi Adam har zuwa ga annabi Isa. Lamahama ko yaya ne ata Allahu ahdahum min kitabin, duk lokacin da Allah ya ba ɗayan su littafi ya ba shi hikima, sannan wa balaga ayya mablag, manzon ya kai kowane irin matsayi ya kai, sannan daga baya thumma ja'ahu rasulun min ba'dihi, wani annabin ya zo a bayansa, annabin wannan zamani, idan wani annabi ya zo bayansa la yansurannahu, zai taimake shi. Ana ganewa? Zai yi imani da shi sannan zai taimake shi. Ka yadda a haka? Suka ce sun yadda. Shine Allah ya ce wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina, laburta musu lokacin da Allah ya yi alkawari da annabawa, lama ataitukum min kitabin, a duk abin da Allah ya baku na littafi, duk lokacin da Allah ya baku wata hikima, sannan kuna kan wannan hikima kuna karantar da ita, sai wani annabi ya zo bayan ku, ba faɗa za ku yi da shi ba. Musaddiqul lima ma'akum, annabin ya zo yana gaskata abin da ke tare da ku, to latuminunna bihi wa latansurunnahu, za ku yadda da annabin kuma za ku taimaki annabin. Muna ganewa? Za ku yadda da shi kuma za ku taimaki annabin. Eh, qala, sai Allah ya ce a aqarartum wa akhadhtum ala zalikum isri, shin kun yadda kuma kun ɗauki alkawari? Allah ya tambayi annabawa. Allah ya tara annabawa gaba ɗayansu ga su a wuri ɗaya. Allah ya tambaye su, kun yadda duk lokacin da kake kan annabta na gaba ya zo za ka taimake shi kai imani da shi? Kun yadda? Suka ce sun yadda. Kun yi alkawari? Suka ce sun yi alkawari. Ƙala, sai Allah ya ce fashhadu, to na sa ku kune shaida, kai kai shaida akan wannan, kai ma kai shaida akan wannan, ku yi shaida akan kawunan ku, wa ana ma akum mina shahidina, ni kuma Allah ina tare da ku a cikin masu shaida. Don haka duk wani annabi yana bushara da zuwa annabi Muhammad. Annabi Isa ya yi bayanin zuwan annabi Muhammad, annabi Musa ya yi bayani, duka sun yi bayani akan zuwan manzan Allah. Suka yi alkawari cewa za su bi annabi. Eh, lamahama a tsaitukum, duk yadda na baku wani ainihin littafi da girma da daraja a bayan ƙasa, to annabin da na aiko za ku yarda da shi kuma za ku yi imani da shi. Kuma sannan wa akastum ala zalikum isri, ai thiqalu ma hamaltu min ahadi, nauyin abin da kuka ɗauka na alƙawari na, kun yadda za ku yi? Suka ce sun yadda. Sai Allah ya ce faman tawalla ba'da zalika, duk wanda ya ba da baya bayan wannan alƙawarin a cikin annabawa, ya ba da baya bayan ya ɗauki alƙawarin Allah, fa'ula'ika humul fasiqun. Allah ta'ala ya ce waɗannan su ne fasikai. Fasikai ma'ana fanɗararru waɗanda suka yi wa Allah tawaye. To kaji, shi yasa Abdullahi dan Abbas da Aliyu dan Abi Talib, Allah ya ƙara musu yadda, a wannan riwaya suke cewa ma ba'atha Allahu nabiyyan min al-anbiya'i illa akhadha alaihi al-mithaq. Babu wani annabi guda ɗaya da Allah ya aiko sai da Allah ya riƙe alkawari da wannan annabi, illa akhadha alaihi al-mithaq. La in ba'atha Muhammadan, idan Allah ya turo annabi Muhammad, wa huwa hayyun, annabin yana raye aka aiko annabi Muhammad, ya yadda cewa la yu'minanna bihi, zai yadda da annabi Muhammadu, wala yansurannahu, kuma zai taimaki annabi Muhammad. Wannan shine alkawarin da Allah ya yi da kowane annabi, kuma haka alkawarin yake. Babu ko shakka kowane annabi yana bi ne ga annabi Muhammad. Annabi Musa mabiyin annabi Muhammadu ne. Annabi Isa babu ko shakka zai dawo duniya kamar yadda annabi ya ba da labari. Kuma idan annabi Isa ya dawo duniya, ba sabuwar shari'a zai kirkira ba, zai shiga cikin sahabban annabi ne ya aiki da shari'ar annabi Muhammad. Shi ɗaukaka ce gare shi a ce ya ɗau littafin annabi alƙur'ani yana tallashi. Ai an gane. Amma tabbas annabi Isa zai dawo duniya kafin alƙiyama ta tsaya. Wannan shine abin da ya tabbata a cikin sunnar annabi. Eh, Allah ya ce, annabi ya ce yushiku an yanzila alaikum Isa ibn Maryam.
Allah ya kusa ya saukan muku da Annabi Isa ɗan Maryam, wanda daga cikin aikin da zai kashe Dajjal. Hadisin yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. Wannan kuma wajibi ne musulmi ya imani da shi, ya yarda cewa Annabi Isa zai dawo duniya. To kaji, kuma in ya dawo zai yi aiki da shari'a ta Annabi Muhammad. Wata rana Umar ɗan Khattabi ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, inni marartu bi akhin li min Quraiza, na wuce wani abokina daga cikin kabilar Yahudawan Banu Quraiza, fa kataba li jawami'a min at-taura, sai ya rubuta min wasu ayoyi daga cikin littafin su na ainihin at-taura, littafin Annabi Musa. To ya ainihin rubuta min, ala a'riduha alaika ya Rasulullah, bana karanta maka su baka ji? Fatagayyaza ko fataghayyara wajhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai fuskar Annabi ta canza. Annabi yana jin Umar dan Khattabi ya je an rubuto mishi at-taura, sai Annabi ransa ya ɓaci, fuskarsa ta canja, bai ji daɗin abin da ya faɗa ba. To kaji Abdullahi dan Sabi take cewa fa qultu lahu, sai nace, ala tara ma bi wajhi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya kai Umar, baka ga fuskar Annabi ta canja ba, ya nuna maka ransa ya ɓaci. Labarin zuciya a tambayi me? A tambayi fuska. To don haka nan me yasa Annabi baya son abu kake faɗa kana ainihin ƙara maimaita shi, me yasa kake haka? Faƙala Umar, sai Umar ya ce, radina billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin rasula. Mun yadda da Allah a matsayin abin bauta, musulunci a matsayin addini, mun yadda da Annabi Muhammad a matsayin manzo jakada. Faɗin haka da Umar ya yi, fasara anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, sai fuskar Annabi ta warware, hankalinsa ya kwanta, sai Annabi ya ji daɗi. Wa ƙala, sai Annabi ya yi wa Umar wa'azi. Ya ku yan karatun Bible, to ku tsaya ku ji wa'azin da Annabi ya yi wa Umar. Ko ba haka ba? Annabi ya ce, wallazi nafsi biyadihi, ko wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da Allah wanda ran Annabi Muhammadu ke hannunsa, law asbaha fikum Musa alaihi salam, da Annabi Musa zai wayi gari a cikin ku yanzu haka, thumma taba'tumuhu, sai ku bar ni ku bi shi, wa taraktumuni, ku ƙyale ni ku bi Annabi Musa, la dalaltum, wallahi sai kun ɓaci. Ana ganewa? In dai gani kuka bar ni kuka bi Annabi Musa, duk da Allah ya aiko shi, to sai kun ɓaci. Innakum ala hadhi min al'umam. Annabi ya ce ku ne rabona cikin al'ummomi. Allah ya yi generation generation, ko al'umma al'umma, Allah ya yi daban-daban. Allah ya sa ni ne rabon ku, ku ne rabona. Allah mun gode ma da ka sa mu ne rabon Annabi Muhammadu. Hai Allah mun gode maka. A ce kawai kai kana cikin mabiya Annabi Muhammad, wallahi babu abin da Allah bai maka ba. Ba abin da Allah bai maka ba, amma ka bari a je lahira. Za ka gane falala ce, alfarma ce Allah ya yi ka cikin mabiyan Annabi Muhammadu. Alfarma Allah ya yi maka, falala ce Allah ya ma, a ce kai mabiyan Annabi ne. Ba mai yaƙi da Annabi ba, mabiyin Annabi. Maza Allah ya rantse da Allah ya ce da Annabi Musa rabonku cikin al'ummomi kuma ku ne rabona. A wata riwaya, law kana Musa wa Isa hayyaini, da Annabi Musa da Annabi Isa suna da rai, lama wasi'ahuma illa tibai, babu abin da za su iya face su sauka daga kan abin da suke su bi ni, in ji Annabi Muhammad. Don haka manzanmu babba ne, manzanmu shine mafi girma cikin annabawa, don haka ma shine shugabansu wanda ya musulmanci lokacin da aka tara su a Isra'i da Mi'raji. Ranar tashin alkiyama za a nemi wanda zai yi ceto, kowa ya ce ba zai iya ba, Annabi Muhammadu ya ce ana laha, ni kan zan iya, wannan dama Allah ya bani, ku faɗa abin da kuke so. Ya faɗi gaban Allah ya yi gaisuwa, Allah ya ce mai tashi faɗa abin da kake so ya Muhammad. Annabi ya ce al'ummata ya Allah, al'ummata. Ce roƙi abin da kake so an baka. Kai Allah mun gode maka da ka sa muna cikin mabiyan Annabi Muhammad. To ƴan uwa, saboda yanayin lokaci insha Allah nan za mu tsaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.